Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Tabbas dukkanin wani mai rai sai ya kasance wato mamaci, kuma haka babu makawa idan dai har in dai lokacin mutuwa ya yi, to ba wanda ya isa ya hana ka tafiya. Kamar yadda aka tabbatar da wannan aya mai faɗin cewar kullu nafsin za'iqatul maut, ma'ana duk mai rai sai ya kasance mamaci. Kamar dai yadda aka sanar da wato sauran mutuwa da aka yi ta rashe-rashe a masana'antar shirya fina-finan ta Kano, kamar irin su Sani Garba SK marigayi, Allah ya ji kansa, da irin su marigayi Rabilu Musa Ɗan Ibro, da irin su marigayi wato Malam, da irin su marigayiya wato Zainab wato Maryam Booth, ma'ana mahaifiya ga Ramadan Booth da kuma mahaifiya ga Zainab wato Maryam Booth. To inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A safiyar ranar Litinin ne aka tashi da wani mummunan labari na mutuwar wato marigayi jarumi na masana'antar shirya fina-finan ta Kano. Duk da cewa shi wannan marigayi an jima ba a samu wato labarin wato fitowarsa a sauran fina-finai ta Kano ba. In banda labarin wannan mutuwar da aka samu daga wato social media na mutuwar tasa. Wasu da dama sun jima ba su ɗuriyar wannan malami ba, wato Malam Kabir Congo na Congo. An samu labarin mutuwar tasa ne a ranar Litinin, wadda aka yaɗa labarin mutuwar tasa. Cikin ikon Allah kuma ana cikin wannan yamaɗiɗi na mutuwar wannan bawan Allah, sai ta sauya zani, ma'ana ashe ba mutuwa ya yi ba. Wani abin da zai ba ku mamaki a lokacin da ake yaɗa wannan mutuwa ta marigayi wato Kabir na Congo. Tuni wato wani ɗan uwa ko kuma ce wani abokin aikinsa wato jarumi wato Abba El Mustapha, abin ya bashi mamaki ganin ya ci karo da hoton mutuwar tasa a social media. Tuni bai wata wata ba wato ya kira shi a waya domin ya tabbatar da wato abin da ya karo da shi a social media. Amma kuma daga lokacin da ya kira shi domin ya ji menene gaskiyar dalilin wato mutuwar tasa, sai ya ji ta sauya zani. A lokacin da ya kira shi ma sai ya ce da shi ai shi yanzu haka ma yana gona ya janye waya. Wani abin kuma mamaki ga wannan mutuwa ta boge da aka yaɗa. Tabbas wannan marigayi wato da aka kashe a social media wato Malam Kabir na Congo yana nan cikin ƙoshin lafiya. Bayan wayar da suka yi da wato Abba El Mustapha, har sai da ya yi bidiyo a gonar tasa ma gashi ya je da wato magirbi ya je waya gonarsa. To Allah ya kyauta, Allah kuma yi mana mai kyau. Ya sa in tamu ta zo, Allah ya sa mutuwa hutu ce. Kamar da yadda in ba za ku manta ba, satin da ya gabata haka aka yaɗa wato hotunan mutuwar marigayi wato Ali Atwood wato Madagwal, wanda shi ma dai daga bisani ba mutuwar yayi ba. Wannan dai bai kasance baƙon abu ga jaruman na Kannywood ba. Allah ya mana mai kyau. Wassalam.